Wato 'yan majalisa a Najeriya fa sun ba 'yan Najeriya mamaki yau. Wasu ma suna zargin da cewa Baba Bola Tinubu ya siye su fa. Domin duba da kusan yadda duka suka haɗe kai fa akan cewa suna bin goyon bayan Baba Bola Tinubu akan tsige gwamnan jihar Rivers da yayi. Bara ku ji da kunnen ku.
Those in support of this request of Mr. President as amended should say aye. Aye. Those in support of this request from Mr. President as amended should say aye. Those against should say nay. The ayes have it.
An buga.
Thank you very much.
Kun ji tambaya yi waɗanda suke supporting ɗin tsige gwamnan jihar Rivers da Baba Bola Tinubu su ce ye. Kai ku ji aka ci wajen da kuruwa ye, da kuma ƙara tambaya wanda ba sa bin baya su ƙara su ce ne. Ku ji wajen ya ɗau tsit. Wannan ba ƙaramin abin almara da mamaki ba ne ba a siyasar Najeriya. Domin ka sami 'yan siyasar Najeriya majority ɗin su haɗe waje ɗaya fa kusan dukan su ce fa ye ɗin nan fa. Ka san da cewa akwai abin da ke faruwa. Wanda hakan ne wasu sai tare da cewa fa anya ba siya mutanen da aka yi ba. Kuma 'yan majalisar wakilai ba, su kan sanatoci, wato majalisar dattawa fa, su kan sun yi approving din emergency rule da Baba Bola Ahmed Tinubu ya wakana. Idan ba kuma ta ba, dama Attorney General ya ce fa 'yan majalisa ne kaɗai za su iya amincewa kuma su bijiro dokar da Baba Bola Tinubu ya aiwatar. To kuma sai gashi duka sun amince. Amma ba sai don hanzari ba gudu ba, gwamna El Rufai, Atiku Abubakar da sauransu fa su ma sun haɗa gangamin su. A inda suke kira da gwamna Baba Bola Tinubu fa da ya maza maza ya sauke wannan dokar ta emergency ya kuma mai da gwamnan jihar Rivers. Wasu kuma suna ganin da cewa fa gwamna El Rufai kamar ihun kawai yake, domin ɗansa yana daga cikin 'yan majalisu a Najeriya, kuma kun ji yadda 'yan majalisun kusan suka haɗa bakin su fa suka ce ye, suna bin goyon bayan Baba Bola Tinubu. Don ba abin tambaya anan shine, shin kuna ganin da cewa kuma an siye 'yan majalisu ne da suka yi wannan ye ɗin tare, ko kuma ba siye su aka yi ba, kawai ra'ayinsu ne ya zo ɗaya da Baba Bola Tinubu? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace. To bara ku ji kaɗan daga cikin furcin El Rufai, wannan Atiku Abubakar, a wajen taron da suka yi ɗazu.
Demand and call to action. Number one, immediate reversal. We call on President Bola Ahmed Tinubu to immediately revoke this unconstitutional proclamation and reinstate the elected governor, deputy governor, and state assembly of Rivers
Baba Bola Tinubu ya janye dokar da ya saka. Na farko kenan.
Two, National Assembly reduction.
Na biyu,
We call on patriotic senators and representatives to go to vote against this illegal action
muna kira ga 'yan majalisu da kada su bi bayan wannan dokar.
The National Assembly must stand on the right side
Amma kuma ba su ba sun doka su ce suna bin goyon Baba Bola Tinubu. So na biyu ma a wuce shi. Na uku,
Power grab. Three, judicial intervention. We urge the judiciary to act swiftly in striking down this proclamation, as it sets a dangerous precedent that could be used to arbitrarily remove any governor in the future.
Kotu kenan shari'a. Muna kiran kotu da ta maza ta gaggawa dakatar da wannan abu.
I have
Kano ka ce fa shugaban kasa bai da dama ko kuma kai da ya ba shugabanni dama kasa dama su dinga tsige gwamnan da su ba sa so saboda a baka abokan hamayyar siyasa. Haka shi ma El Rufa'i ya furucin shi. To amma abin fa ya buɗe ƙofa sosai, domin wasu na ganin da cewa fa tabbas in aka ci gaba da haka fa, idan shugaban kasa baya son gwamna ko kuma ya fito ta dan jam'iyyar adawa shi fa, zai iya tsige shi domin ya rage abokan hamayyar shi, kuma haka zai affecting ko kuma ya shafi demokradiyyar kasa baki ɗaya. Again dai, shin me ra'ayinku? Shin kuna ganin da cewa hakan ya dace ko ba haka ba? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.